Ni da ya Sadam, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ni da ya Sadam littafi na 15. A littafin da gabata littafi na 14 mun dakata ne da inda yau kwana na 5 da zuwa Amina ta ce amma shine ma baki shigo mun gaisa ba. Ta ce Allah ne bai nufa ba. Gaba ta yi Ummi ta bi bayanta. Amina ta taɓe baki tare da faɗin ai dai a juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Insha Allah yanda na rasa ya Sadam ke ma sai kin rasa shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata idan har dai ba ku manta ba. To yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Mariya na kwance kan ledar tsakiyar ɗaki tana malalin tana nan a malale laulayi take, amma saboda sharri irin na Sayyida ta ƙaga mata ta yi ɓari. Mariya ta dinga ihu tana rungume rungume. Sayyida ta ce ƙawata yaushe ma kika zo? Ye kinga yadda kika girma kuwa? Dan Allah cire min hijab ɗinkin nan na gani sun fito. Sai da ta ce Mariya ƙyale ni dan Allah. Mariya ta ce wallahi ba zan ƙyale ki ba sai kin sanar da ni abun da ta wakana. Ni ma ya haka kika tsiye ni a gaba da tambaya sai da na faɗa miki. Mariya sai da ta san yadda ta yi ta cire wa Sayyida hijab ta ƙura wa ƙirjinta ido. Sai kawai ta kwashe da dariya tana kallon Ummi ta ce duba ki gani fa Ummi, wallahi nonuwan Sayyida sun ƙara kumari. Lallai sun ji mata sun ji matsa da luguda. Ummi ta dinga sheƙa dariya tana kallon Sayyida, ita kuwa shan kunu ta yi ta ce ba na son iskanci don Allah ku saurara haka. Duk suka saurara ta ce ke Ummi kamar ma baki san ma abin da ke damuna ba kina min dariya sai ka ce ma wata shashasha. Ummi ta ce a'a ƙyale ni in yi dariya ta, ai abun dariya aka samu dole in yi dariya. Ƙofa ta yi ta ce Mariya ina wayarki take? Ta ce ga ta can tana nan akan madubi, menene? Da kuɗi a ciki ko babu? Mariya ta ce da akwai ɗazu Sale ya sanya min. Ta ce yauwa ba ni aro. Mariya ta miƙa mata waya ta fara ɗaukar namban cikin waya sai da ta ga ɗaukar ta ɗauki namban kuma za ta kira gaban ta ya hau faɗuwa. Ta dago tana kallon su, me zan ce masa dan Allah? Wai tambayar su take yi. Mariya ta ce waye? Da ke bata san ma abin da ke faruwa ba. Ummi ta ce au, dama baki shirya abin da zaki faɗa masa ba. Daga kai ta yi kamar wata sokuwa. Ummi ta ce to kawai da ki kira shi ki ce ke ce kika yi masa, kika kira shi ki ce masa ya jiki. Sai da ta fara kiran wayar hannunta na kyarma. Ringin take bai ɗauka ba sai dab da za ta katse ya ɗauki wayar tana jin sautin muryarsa ta sauke ajiyan zuciya wacce ma ta sanya jin wata iriyar kasala. Ya nemi gefen gado ya zauna tare da sassauta muryarsa yana faɗin salamu alaikum, da wa nake magana? Hello? Sai da sai ya dace, sai ya dace. Ta faɗa a harɗe. Wani irin yar ya ji a jikin sai lumshe ido tare da kishin gida gefen gado ya ce sai ya dace ta dabi. Ta ce eh okay. Kawai ya ce ya shiru da bakinsa. Kuɗin wayar nata na ta tafiya ta kasa cewa komai, shi kuwa sai sauraron saukar numfashinta yake. Mariya ta ce ke sai ya dakar ki karar min da kuɗin waya, gaskiya ni ma da ƙyar ma na samu ma aka saya min kati na 100. Cikin inda inda ta ce dalla ba za su ƙare. Gyaran murya ya sanya gaban ta faɗuwa. Ya ce wayar wa kika ara? Ta ƙawata ce. Ok to kin san ba kya da abin da zaki ce min ma kika kira ni a waya? Kina ƙara mata da kuɗi a banza, me amfanin hakan? Shiru ta ce yaya? Yayi ni dai kawai zan kwanta sai an jima ko? Kafin ma ta ce wani abu ya kashe wayarsa. Sakato ta yi da waya a hannunta idanuwanta gaba ɗaya ya yi raurau da ruwan hawaye sai ta juya kan Mariya tana surfa mata masifa a aikin banza aikin wofi. Mariyan nan kin ba mutane kunya, me aka yi ma aka yi katin ₦100 ma da har ma kike surutu a kansa, to gashi nan kin sa ya kashe wayar. Ummi ta ce gaskiya Mariya ni ma ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ya Sadam, ya Sadam ne fa ta bugawa waya. Shine zaki mata haka? Mariya ta ce to ai ba laifina ba ne, ku ne ma ba ku faɗa min ba tun farko. Ke sai da Allah ya baki haƙuri. Sai da ta ce aikin banza ke Ummi tashi mu tafi. Ke kuma ma ki riƙe wayarki ba zan ma ƙara zuwa aro ba. Mariya ta ce haba sai da me abun ɗaukar zafi kuma, ai ni ma ban sani ba, na faɗi haka ne wallahi ban sani ba. Da na san ma mijinki kika kira ba zan ma kunyata ki ba. Sai da ko kallon ta ma bata yi ba. Ta kama hannun Ummi kawai suka bar gidan. Bayan ya kashe wayar sai ya kwanta da gingine yana mai kallon rufin ɗakin fuskarsa ɗauke da miskilancin murmushi. Shi ya san ma yarinyar dama tana can a dame, ya san ma ba za ta taɓa ma samun natsuwa ba matuƙar ma bata tare da shi ba. Ya tabbatar da cewar son da take masa ma a jinin jikinta yake. Suleiman shine yake haukansa. Alhamdulillah jikinsa ya yi sauƙi domin dai duk an kwance masa ɗaurin da ke ƙirjinsa, babu abun da baya yi da kansa, komai yana iyawa yanzu har riga ma yana iya sanya masa. Yana iya sanya ma kansa mara nauyi, kuma ma yana fita wurin training horar da sojoji yake aiki ne kawai dai baya fita sosai. Ya ƙara samun sauƙi sosai alhamdulillah.
Tuntuntuni ya koma fat ɗin shi da ke barak. Sai dai kan kullum dokta yakan zo safe da yamma ya bashi magani, sannan ya duba yanayin gurin. Can gida kuma Alhaji Auwal ya yanke shawarar tunkararsa da maganar Sayyada kan danganin da ya yi ya ja bakinsa ya yi shiru, ko zuwa suka yi duba shi idan ma ba su ne ma suka yi masa maganar yarinyar ba, baya yi musu magana. Ko maganar da abin ma baya yi, su kuma bai kamata su biye mishi ba, su sanya ido su ƙyale shi ba. Duk da dai bai dace su sanya masa baki ba, haka dai za su gaji ma su yi shiru, yana jin su ba zai tanka musu ba duk lokacin da suka zo suna wani magana abin da ya shafi can. Yana can gurin horar da ƙananuwan sojoji masu sanin makamar aiki, wani soja ya zo ya sanar da shi zuwan mahaifin nashi. Ba tare da bata lokaci ba ya bar aikin gurin abokinsa ya nufi ɓangaren nasu. Yana isa ya tadda mahaifin nashi ƙofar shi, ya buɗe ƙofar tare da faɗin, "Abba, bismillah, shigo daga ciki." Alhaji Awal ya shiga ya zauna kan kujera, Sadam ya buɗe firij ya ɗauko masa ruwa da lemu masu sanyi ya ajiye masa akan tebul da ke tsakiyar falo. "Abba, ga ruwa nan," ya faɗa yana ƙoƙarin zama kan kujera. Alhaji Awal ya ce, "A'a, ba shan lemu ne ya kawo ni gidanka ba. Na zo ne kan maganar Sayyada." Sai ya gyara zamansa a natse ce, "Ina sauraron ka, Abba." Alhaji Awal ya ce, "Yau satin Sayyada 2 a Dabi. Ka yi wa mutane shiru, kai baka ce komai ba. Shin wai kai kan ma me ka mai da mutane ne, eh Sadam? Kai baka isa ma a yi maka magana ba. Ka ji fa, kai fa baka isa a faɗa maka gaskiya ba ko ka ɗauka ba za a taɓa faɗa maka abin da ya kamata kai ba ko? Abin da Suleiman ya yi shine daidai, ka raina Suleiman ɗin nan, ni ma ka raina ne. Tunda har ma ka iya ƙetare magana ta, shin jiya ban turo Suleiman gurinka ba kan cewar ka faɗa masa a wace matsaya aka tsaya? Shin menene matsayin Sayyida a gurinka? Ka nuna masa shi bai isa ma kai magana da shi ba ko? Sai da ni za ka yi, to gani na zo, sai ka yi, ina sauraron ka. Na ce maka gani nan na zo, sai ka yi duk abin da za ka faɗa, ina sauraron ka." Suleiman ya dafe kansa yana mamakin tumurmurar da Suleiman ɗin yake. Mutumin kun ya dafe kanshi yana mamakin tumurmurar da Suleiman ɗin ke masa, yake shirya masa gurin iyayensa. Yau yaushe rabonsa ma da ya ga Suleiman, ai ya fi sati 3 tun ranar da suka yi waya, wato ranar da ya kai Sayyada Dabi, bai sake ganin sa ba, sai ma yau a zo masa da wata magana. Amma saboda baya so ya ja magana ta yi tsayi ya sa kawai ya soma bawa mahaifin nashi haƙuri. Alhaji Awal ya ce, "Duk zancen haƙuri ma bai taso ba, shin yanzu me matsayin Sayyada a wurinka?" Ya ce, "Abba, Sayyada na nan a matsayin matata har yanzu." Alhaji Awal ya ce, "To idan dai haka ne, maza maza ka shirya ka je Dabi. Ka dawo da matarka, domin ba za ka maida mu ƙananuwan mutane ba." Domin bin umarnin mahaifin nashi ya ce, "Insha Allah zan je." Ya ce, "Kamar yaushe ka shirya tafiyar, domin dai in har haɗa musu kayayyaki?" Ya ce, "A cikin satin nan insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu lafiya." Sallama suka yi da mahaifin nashi, ya raka shi har inda ya yi fakin ɗin motarsa, sai da motar ta fita daga barak ɗin kana ya fita ya koma wurin aikin shi. To kullum Baba Iya sai ta shigo ƙofar su Baba Ladidi ta sassaki habaici tana kama hanya ta fita. A ranar dai da Baba Ladidi ta gaji sai da ta tanka mata ta ce, "Ke Iya, duk fa irin maganganun da kike faɗa kan zaman Sayyada a gidan nan, na gane inda kika dosa. Ki sani ba wai auren ne ya mutu ba. Saɓani suka samu da har kike cewa auren yanzu ai ya zama na zamani, daga an yi sai rabuwa. To ki sani wannan dai mutuwa ce za ta raba, kuma ma da kike kira Sayyada ƙaramar bazawara, to bari ki ji, ki ma daina kiranta da ƙaramar bazawara. Ba na ji Saddam ma ya kau da budurcinta, har ma yanzu a matsayin budurwa take." Baba Iya na ganin Baba Ladidi ta harzuka sai ta wayance tana ba da haƙuri, ita fa ba haka take nufi ba, ai ita ma ta haifa, ballantana ma ta yi wa ɗan wani baki. Simi simi ta fice daga ƙofa ta nufi ƙofarta tana dariyar ƙeta saboda ta ji daɗin abin da ta aikata. Sai da kuwa ranar tuni ta yi ni tana ta kuka, wato ma har an soma kiranta da ƙaramar bazawara. Lalle mutane 'yan gaza gani ne, ba sa ganin abu su yi shiru sai sun magantu. Sai ta ji tana so ma ta koma ɗakinta ta zauna ta yi haƙuri da halin da mijin nata yake ciki. A duk halin da ta tsince shi za ta yi haƙuri, insha Allahu ba za ta taɓa bari wani ma ya san sirrin rayuwar aurenta ba. Za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta kare mutuncinta, kuma ba za ta taɓa bari har a san ma me ke faruwa a gidanta ba. Babu zato babu tsammani suka ji sallamarsa a cikin gida. Baba Marka ta ce, "Lale lale, maraba maraba, soja soja ga wuta ga yaƙi, soja marmari daga nesa, lale maraba." Da sauri ta miƙe tana gyara masa gurin zama, sai da ta dirko daga kan gado. Baba tana ta leƙensa ta tagar ɗaki, yana sanye ne da yadin Kashmir brown wanda ya kasance duk kusan rabin kayansa shine kansa, babu hula, sumar shi kuma a gyare take da sajensa yayi kyau sosai, albarkacin jinyar da yayi ya ƙara haske da gogewar fata. Baba Ladidi ta fito da ludayi a hannunta tana faɗin, "Miskili kafi mahaukaci ban haushi, an gama an zo biko kenan." Ya ce, "Baba, idan ma da an kashe ni gurin yaƙi me ma zaki ce?"
Baki ma san abin da ya same ni ba ko? Ta ce mun samu labari wallahi, ai na yi kuka kamar ma babu gobe. Na ce idan ma an kashe min angona ne ina zan sa kaina na ji daɗi a rayuwa. Oh, yanda ma ta faɗi maganar ya sa shi sakin dariya yana kallon ta. Wato idan an kashe mata angonta ina za ta saka ranta ta ji daɗi a rayuwa. Sai da ke laɓe jikinta na rawa ta hango shi sai ta lalace gurin kallon shi tana sauƙi ajiyar zuciya tamkar wanda ta ji ya rungumo ta ƙirjinsa. Ya ce bayan ma kin riƙe min wata na matana ma kin hana ta zuwa gurin mijinta shine ma yanzu saboda haɗin baki zaki wani ce haka. Baba Ladi ta ce ka ji ja'iri da neman zance, wato tun kafin ma in ce komai ma kan maganar kana nema ma ka wanke kanka ko? To ai dama na ce za ka zo ka same ni da ƙafafuwanka. Nan ta shiga surfa masa magana ta ce ai ma baka bani mamaki ba wallahi tunda dai har ma kake kushe asalinka. Me Dabi bata yi maka ba a rayuwa? Me Dabi bata maka ba? Me Dabi bata yi ba? Dabi ta yi maka ciki, ta yi maka goyo, gashi ma ta baka aure, shine har kake ma ai bata ma ya farka. Sai da ta yi min daidai da ta dawo asalinta. Kai sai ka koma inda ka fito, ba ma neman ka. Baba Marka ta ce haba Ladi, haba Ladi, ki bari mana ya sha ruwa mana sai ki yi masa maganar, yanzu dai ki bar shi dan Allah ya huta. Ya ce Allah kuwa har ma ta sa kaina ya fara ciwo da wannan surutun nata. Baba Ladi ta ce oho dai, dole dai dan kwali ya ja hula, ka zo biyu ko kuma haka za ka koma da kafafuwanka don sai kan ba za ta koma wani garin ba. Ya ce dama ni ba ni ne ma na tilasta ba, takura ne ma aka yi, ni kaina ma zan fi jin daɗin zamanta a nan ɗin, a nan garin ɗin wallahi. Baba Marka ta ce ai kuwa dai kan ba za a yi haka ba, kafar ka kafar matarka, ka je duk inda za ka je da ita, wannan dan zaman ma da ta yi ma duk ta bi ta takure. Sayyada na jin duk abin da suke a tsakiyar gida, zuwa yanzu ta soma samun natsuwa, addu'a take Allah ya bata dauriya kar ta bayar da kanta a gurin shi ya sake raina ta. Yanzu so take ta zama mace mai aji da kamun kai a gurin shi. Baba Ladi ta shigo ɗakin tana faɗin yau dai kuka ya ƙare gashi can ya zo. Sai da bata fuska ta ita ce baba ki daina wannan magana don Allah kar ya ji ya ɗauka ma damuwa na yi da shi. Baba Ladi ta riƙe haɓa cikin mamaki ta ƙara ɗaga murya ta ce au ka ji ni da ja'ira, kin ɗauka ma duk abin da kike ciki ma bana fahimta ne, duk kusurwa kusurwa ɗin da kike yi da daddare da wani koke kokenki da kike yi ina jin ki, kin kasa sukuni kullum kuka, ashe kina son shi kika bar shi, ai shi yasa ma na ƙyale ki ban ce miki komai ba. Sai da ta ji kamar mata maki Baba Ladidi haka sai take ji, sai wani ɗaga murya take tana magana, addu'a take Allah ya sa dai kar ya ji. A maimakon Baba Ladi ta yi shiru sai ta fita tsakiyar gida tana sake nana ta maganar. Sadam na jin ta yi murmushi, wato ko da ta zo ma ta kasa samun natsuwa, zuciyarta ne kawai dai sai ta farfasa take yi. Lallai kam ba ƙaramin so yarinyar nan take masa ba. Baba Marka ce ta dama masa fura luwai-luwai ta aje masa a cikin ƙwarya, ya sanya ludayi yana sha suna hira, yana ba su labarin wahalar da ya sha lokacin da yake yunkurin kama ɗan Boko Haram ɗin da ya harbe shi. Baba Ladi ta dinga kuka tana fatar majina. Ni kuwa da ban ma wani damu ba na ce ka hakura kawai da wannan aikin, akwai haɗari a cikinsa. Ya ce baba ku kwantar da hankalinku, insha Allah babu abun da zai same ni sai alkhairi. Ta ce Allah ya sa Sadam. Ai wannan aiki naku babu mai biyan ku sai dai Allah, domin dai komi kuɗin da za a baki to tabbas ba za a biya ka ba. Baba Marka ta ce ƙwarai kuwa Allah ne kawai zai biya su. Shirin wanka ta yi ta ɗaura zanin atamfa a ƙirjinta sai ta zura hijab a kan ƙirjin nata, duk abubuwan suna waje. Ta fito da kwandon sabulu a hannunta, fuska babu yabo babu fallasa ta ce ya Sadam sanu da hanya. Ya bi ta da wani sirtaccen kallo, ya bi ta da shi ta ƙasan ido yake ƙarewa ƙafafuwanta kallo da sharaɓar yarinyar na da cikar dunduniya. Muguwar sha'awarta ce ta kama shi, yayi saurin ɗauke kansa yana sauƙi ajiyar zuciya. Ji yayi duk daɗin furar ya ji ta gundure shi, ji yayi kamar ma yana shan maɗaci. Jingina yayi da bango yana saƙe-saƙe, me yasa ma jijiyarsa ma ke nema ta kunyata shi ne? Me yasa ma ba ta tashi miƙewa sai ta ga Sayyada? Shin menene yarinyar tafi sauran mata da shi? Duk sanda zai ganta ko ya kalli sashi na jikinta sai abun nan nashi ta motsa. Why, why? Sayyada akwai wani sirtaccen abu da take da shi ne wanda ma matan duniya ba sa da shi? To, ba shi da mai bashi wannan amsa, saboda haka sai ya rintse idanuwansa yana cije lips ɗin shi. San ma baya son ya sake kallon inda take. Baki rijiya tana jan ruwa, dama wanka za ta yi. Sai da ya tabbatar ya shiga banɗaki sannan ya buɗe idonsa da suka kaɗa suka yi jajir saboda fitina. To, Cikinsu babu wacce ma ta lura da halin da yake ciki, dukkaninsu suna aikin gabansu ne. Baba Marka na kaɗi, Baba Ladidi na kicin tana juya miya, yau tuwon shinkafa suke yi da miyar ɗanyen kuɓewa. Lips ɗin shi na ƙasa ya sa a baki yana tsotsa, yana jin tamkar leɓunan ta yake tsotsa, duk ya biya wani susucewa. Cikin wannan yanayi ta fito ta same shi, kallo guda ta yi masa ta gane halin da yake ciki. Ta gane wani abu dangane da shi tun da ya nuna mata kalar shi. Tsugunawa ta tana ɗauro alwala, ya dinga kallonta ta ƙasan idon shi, ko da wasa ma ya ƙi yarda sa ƙara haɗa ido da ita. Sai ya kuwa ganin kamar ma baya kallonta, sai ta saki jikinta ta ɗauro alwalanta a natse, ta miƙe ta nufi ɗaki. A lokacin ya ɗaga kai suka haɗa ido, sai suka haɗa ido lokaci guda, fuska ya haɗe murtuƙu. Sai ita ma ta haɗe ta fuskar ta ɗauke kai ɗakin Baba Ladidi ta nufa tana cin magani. Yana ganin ta juya baya ya ci gaba da kallonta sai da ta shige ɗaki sannan ya ɗauke kansa, ji yayi zaman gurin ma ya gundure shi. Sai miƙe ce, "Baba, ba ni ki ɗin ɗakin nan, idan kuma ba a maraba da ni ne na juya in tafi inda na fito." Ta ce, "O'o, ni na ce ma ni na isa ma na ce mai gida ma ya koma ban sallame shi ba. A'a wallahi ban isa ba. Baka leƙa ɗaki ba sai da ta baka makullin. Ai yana nan a ɗakin. Ni kan aiki nake. Ka dai gani ko?" Ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗakin kai tsaye kutsa kansa. Sai da tana kwance tana ƙoƙarin kwance zani, sai bireziya mai ta maida shi daidai cinya, sai ta tsorata ta hau diri-diri. Shi kuwa gigicewa ya ji kamar ma zai sume a gurin. Ya aka yi ma biret ɗin yarinyar ma suka ƙara girma haka ne a ɗan kwanaki kaɗan? Shi dai a iya saninsa da su ba su ma kai haka ba, yanzu kuma ya ga sun yi wasu kauri, sun wani kumbura, sai sheƙi suke yi. Lasar leɓensa yake yana kallonta tana kicin kicin ƙarewa. Ya ce, "Ke, yaushe ma kika so ma sanya wannan abar? Me kuma kika wani ma gigice kina ƙarewa? Eh, kina wani kakkare shi. Wallahi wallahi idan baki buɗe ba ko da kaina zan shigo na buɗe na gani." A gigice ta ce, "Ya Sadam, menene? Ka fita dan Allah, zan sanya kayana." Lasar leɓensa ya ce, "Kamar ma ya na fita? Ban yi abin da ya kawo ni ba. Wato baki ji abin da na ce ba ko?" Raurau ta yi da ido ta ce, "To me ya shigo da kai ma in ma ba neman magana ba?" Baki ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Wato ni kike kira ma da fitinanne ko? Na zo wato fitina neman magana ko? Oke, to bari na shigo na nuna miki fitinar tawa, sai na tabbatar miki da cewa na zo neman magana ne." Sai ta miƙe tsaye da sauri ta rakuɓe jikin bango tana ƙara ƙirjinta. Ganin yadda ma take maƙyarƙyata ya sa ya saita kansa ya dube ta, "Dan Allah." Sai wani kirma take ji, da Allah. Wuce da Allah ki nemo min ki na wancan ɗakin. Ta yi saurin ratsa shi za ta wuce, hannunta ya riƙo ta juya tana kallon sa a razane. Bireziyan da take kare bires ɗinta da shi ne ya fisge ce, "Je ki a haka don in gama abin da na aura." Sai da ta ji kamar mata kurma ihu tsabagen masifan. Hannu ta saka ta kare kirjinta tana zumbura baki, ta je ta ɗauko masa kiɗin tana juyowa ta gama yana kallon ta, ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Miƙa masa kiɗin ta ya karɓa da sauri ya fice daga ɗakin tamkar ma zai yi tuntuɓe saboda zafin nama. Tana cika da batsewa ta fito tsakiyar gida ta samu gefe guda ta zauna tana gaishe su, duk suka bi suka amsa suna mai kallon ta cike da mamaki. Wayyo Allah, kuskure. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya, zama ta a gefen gado, har yanzu jikinta rawa yake, tsikar jikinta ne gaba ɗaya sai miƙewa suke, kasala da sha'awa sun bi sun lulluɓe ta. Ba tare da sanya kaya ba ta kwanta kan gadon ƙarfin, ta ɗauki filo ta runguma a ƙirjinta. Ajiyar zuciya kawai take saukewa, idanuwanta a lumshe tana tuno irin shu'umin kallo da ya dinga jifanta da shi yanzu. Ko da ya buɗe ɗakin ma bai yi komai ba, ya zube kan katifa yana juye-juye haɗe da rintse idonsa. Hakan nan ta rinƙa yin wani kala, ta cika ta yi fam da ita, jijiyar shi kuma ta miƙe sosai tana buƙatar kulawa. Wani irin sanyi ne ya soma ziyartar shi, ya takure jikinsa yana sakin nishi, sai taune leɓunansa yake yana malalewa. Ya jima cikin wannan hali babu sassauci, ya miƙe zaune da ƙyar ya cire rigan jikinsa ya bar bes ɗin gaban shi, sai wani ƙara abun nan yake. Gabansa ya kalla ya gan shi a miƙe, tsaki ya ja yana tunanin mafita, can ya juyo muryar ta tsakiyar gida tana hira da Baba Marka. Miƙewa ya da ƙyar ya ɗaga labulen ɗakin ya ga tana hango su. Sai ya ta ɗago kai suka haɗa ido, gabanta ne ya faɗi ganin yanayin yadda fuskarsa ta sauya, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa a take ita ma tsikar jikinta ta soma tashi. Da ƙyar ya ce, "Baba, ashe kun san ɗakin babu shara kuka bari ma na shigo ko?" Baba Marka ta ce, "Yanzu muke magana da Sayyada, na ce ma ta zo ta ɗan shashshare maka, ta kaɗe katifar, shi kanshi ma zanin da aka lulluɓe katifar da shi a cire sai a sanya maka wani."
Ya ce bacci zan yi, ta zo dai ta share min wasu guraren daban. Baba Marka ta ce Sayyada maza maza je ki gyara masa ɗaki. Sayyada ta miƙe a hankali ta ɗauki tsintsiya ta nufi ɗaki. Saurin ɗauke kanta ta ganin shi a kame kan katifa, daga shi sai gajeren wando, ga abun nan nasa a tsaye, tana kallon rufin ɗaki. Ji ta yi kamar ma ta juya ta fita, sai da ta daure sannan ta sanya kai ta ce ya Sadam, tashi na gyara maka ɗakin. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ce ki yi sharar ki kawai ki ƙyale ni, idan na tashi daga bacci sai ki gyara katifar. Sunkuyawa ce ta soma sharar, ya buɗe ido yana kallon ta ƙasa ƙasa. Daurewa ya yi miƙe zaune yana tunani, jikinta ya bata yana kallon ta, ta juya suka haɗa ido. Ganinsa zaune ya ƙura mata ido yasa ta sha jinin jikinta, tabbas ya Sadam ɗinta fitinanne ne, ya ƙura mata ido kamar tsohon maye. Sai ta fara sauri domin dai ta gama sharar ta fita daga ɗaki. Miƙewa ya je ya tura ƙofar ɗakin, ya ɗago da tsintsiya a hannu ya ɗago ta, tana ta kallon sa, ya ƙaraso kusa da ita, baya baya ta yi da sauri. Ya tashi ya taho ya zo kusa da ita, baya baya ta yi da sauri ya hankaɗa ta kan katifa ta faɗa, ya bi bayan ta ya danne. Kallon juna suka fara yi ita da shi, idanuwa gaba ɗaya sun bi sun kawo ruwa sosai. Ta hau bugun ƙirjinsa tana shashshekar kuka, hakan da take sai ya ƙara ingiza shi, ya tallafo fuskar ta ya haɗa da tashi. Kicin ɗinta ya shiga yana lasar leɓukanta, karan hancinta, ko ina ya samu lasa yake yi a baki yana tsotsa. Ya zura ɗan yatsansa cikin kunnenta yana sosawa, sai da ta dinga turjewa tana so ta yi masa ihu, tana jin kunyar kar su babu su ji. Rungumo ta yayi sosai ya kwanta kan katifar, ya ɗora ta saman ruwan cikinsa, kafafuwansa ya harhaɗe da nata kafafuwan. Sai ya ta gigice sai ta fara kuka tana roƙon shi ya ƙyale ta. A hankali ya ce ki saurara, babu wani abu mai tsanani, bari in faɗa miki, babu wani abun da zan yi miki. Ni dai dan Allah ka bari, idan baka daina ba wallahi zan ma ihu. Yace idan kin yi min ihu ai a banza kika yi, tunda dai ba kwarto ba ne mijinki ne. Tace ni kan ka daina kiran kanka da mijina, bana son ka tunda ni ma baka so na, ka je gurin Halima yar birni. Girgiza kansa ya ce kin san Allah mai kwatar ki a hannuna yau sai dai Allah, kawai dai ki bari ma na samu natsuwa tunda dai ba haka na zo garin ba. Ke ce ma kika sanya sha'awata ta tashi, kuma ke ce zaki kawar min da ita. A hankali suke magana saboda kar su baba su ji. Sai da ta ce ni kuma wallahi ba zan barka ka ji daɗi da ni ba bayan ma baka san ma muhimmanci na ba. Yace shikenan ki kwaci kanki tunda kika faɗi haka. Danne ta yana matse mata nono da ƙarfi, ta ƙwalla ƙara wayyo baba. Baba Ladi ta fito daga ɗaki a guje tana faɗin kamar ihun Sayyada nake ji ko? Jin maganar Baba Ladi a ƙofar ɗaki ya sanya ya sauka daga kanta, ya sake ture ta, ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin. Dan kwalinta a hannu sai nishi take. Baba Ladi ta ce me haka? Kai? Ashe dama ba gyaran ɗaki zaki masa ba? Da wata manufa ya kira ki ko? Oh, ni Ladidi, yaran zamani ba ku da kunya wallahi. Da rana ba da daddare ba, ka makure yarinya ɗaki, Allah ya shirye ka Sadam. Yana jin ta ya shiru, takaicin duniya duk ya biya ishe shi, man da ƙauyanci ina ruwanta. Ya san tona masa asiri yarinyar nan za ta yi, da ba bai kula ta wallahi, amma za ta ci ubanta wallahi ba zai ƙyale ta ba. Banda rashin hankali da rashin tunani, ta yaya yana mijinta zai abun nan nata kuma sai ta abun nan, eh fi sabilillahi. Da ƙyar ya samu natsuwa ya kwanta ya limfo akan katifa yana jiyo hirarsu a tsakiyar gida, har sai ya da kunyar fitowa ita ma take ji yarinya ta gama zubar musu da mutunci a cikin gida. Daurewa kawai ya fito yana shan kunu, sai ya ta kalle shi tana kumshe baki, dariya take yi masa. Babu Marka ta ce babu shakka ka fito sai wani muzurai kake ma mutane ko? Ya ce wai baba menene matan ɗazun ma kuke surutu? Ina ce dai sai ya da mata ta ce to me kuma ma na surutai? Baba Ladi ta ce sai yanzu ma ta zama matar taka saboda kana neman biyan buƙata ko kunya ma baka ji, ka ma mance abin da ka yi? Ka matse ta a ɗaki bayan ka nuna wa duniya cewar ma ita ba ta da wani muhimmanci a gurinka? Ya ce duk abin da Sule ya zo ya faɗa muku shine daidai, dama shi ai baya ƙarya, komai nashi daidai ne. Ni dai kawai dai abin da na sani shine Sayyada matata ce ta sunna, kuma ni ban ce ma da muhimmanci, ban ce bata da muhimmanci a aurena ba ko kuma babu haƙƙina ba. Kuma ma maganan aure da take hana ni na barta da maganan aure da take magana akan ko wani abu ma ni na barta da Allah. Yana sani ya faɗi wannan magana domin dai ya karyar musu da zuciya. Ai kuwa sai Baba Ladi ta ce a'a wannan ai ba magana ba ce, kan me zaka ce ka barta da Allah kan haƙƙinka? To mu ba tsofaffin banza ba ne, saboda haka duk sanda ma kai niyyar takarar matarka to ka taka, mu dai ka kawai burin mu ka riƙe mana amana.
Kuma ka riƙe ta da muhimmanci, kuma ka san muhimmancinta. Ya ce, "Baba, tunda dai kuka ɗaura auren nan, yarinyar nan take gudu na, hannunta ma bata bari na riƙe, tana shiga haƙƙina da yawa. Idan kuma so kuke na je na nemi matan banza, to shikenan." Baba Marka ta yi kan Sayyada da faɗa. "Ashe ba kya da wayo, dama mijinki kike gudu? Sayyada, so kike ki je ki jefa shi cikin wani hali, me yasa kike haka? Sayyada, so kike ki jefa shi cikin wani hali, me yasa kike yin haka? Lalle kin ce masa ma ya je nemi matan banza kenan ko, tunda ba kya ba shi haƙƙinsa. Wato ma kin ba shi dama kenan." Sai da ta rasa ma yadda za ta yi, sai kawai dai ta fashe da kuka. Wannan ai sharri ne ya ƙulla mata. Ta yaya ta masa haka? Kuma yaushe aka yi haka? Baba Marka da Baba Ladidi suka dinga caccakar Sayyada, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Lallai dama haka yake? Babu kunya ba tsoron Allah ya mata sharri? Shi ko daɗi ya ishe shi, yana miskilin murmushi, ya saka kai ya fice daga gidan. Baba Marka ta ce, "To da daddare ki wanka, ki fesa turare, ki bi shi ɗakinsa, ki kwantar masa da hankali." Sai da ta miƙe a guje ta shige ɗaki tana kuka. Wannan wani irin sharri ne? Yaushe ma ya neme ta ma ta ƙiyar dama? Shi da bashi ma da lafiya, duk yaushe ma aka yi musu auren da zai ma wannan maganar? Me yasa masu Baba Ladidi ma ba sa tunani ne akan komai sai su hawa faɗa da surutai? Ita kan ma ta yi alkawari ba za ta mallaka masa kanta ta daɗin rai ba, sai dai duk abin da zai yi, ita ma sai ta ja ajinta, ta nuna masa ma ita ma mace ce mai daraja kamar kowace mace. To babbar magana, domin jin wannan a rikici a za mu haɗa littafi na gaba kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe. To barin da yi muku alƙawari zan ce muku zan an jima ko gobe ko jibi ba, amma dai kawai zan ce muku za mu haɗa littafi na gaba, amma na yi muku alƙawari ba zai kai kamar yadda na baya suka tsaya ba, za mu kammala duk da ma labarin mu ya ɗauko hanya, ko in ce ya ɗauko gargara na rikici ba na ƙarewa ba. Saboda haka a tukuicin wannan labari kacokam na ba da tukuicinsa ga Hauwa Ƙarama a madadin karatu na. Ina ji da ke kamar yadda kike ji da ni. Allah Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka, kuma Allah ya baki lafiya.